Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ku ɗin nan ba masu gagaran Allah ba ne a sama, a ƙasa, wala fis sama, haka nan a sama. Ku da kuke ƙasa, Allah ce ba za ku iya gagaran Allah ba. Mala'ikun da suke sama, Allah ce ba za su iya gagaran Allah ba. Jama'a mun fahimta? Ai ko mutane ‘yan uwanka ka gani, ka san duk abin da kake sai dai a barka. A cikin ku kuya kuma akwai masu maganinka. Haka ne. Duk rashin kunyanka yanzu haka akwai wadda suna wajen training. Training din kuma dama yadda za su yi maganinka ne. Ana training 'yan sanda da sojoji da mupol don su yi fada da aljanu ne? Ba don maganin maraji ba ne? Haka ne. Eh. To duk yadda ka zan maras ji, to akwai wadda kuma shi kos da ya yi shi ne maganin rashin jinka. Ba shi kenan ba? To Allah ce ba za ku gagara ba a ƙasa, ba za ku gagara ba a sama. Ko ba za ku gagara ba a ƙasa, wadda suke sama ma ba za su gagara ba a sama, ai ba mai buwayan Allah. To ko da ku ya kunku ne, ko da ku ya kunku ne, ba za ka iya buwayan bayi ‘yan uwanka ba. Eh, la ya ajuzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abun da ke iya gagaran Allah. Ka san da yawan mutane idan ana karanta ayoyi da suke magana akan bin dokokin Allah, wato ayoyin da suke magana akan abi dokokin Allah, ko hadisai da suke magana akan abi dokoki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sai ya dinga ganin kamar wata maslaha ce daban. Wannan ke sa mutane suna jinkirtawa. Duk waɗannan dokoki da ka gani an samar da su ne don maslahar. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Duka waɗannan dokoki Allah ba ya saukar da su ne don wani ya wahala ko kuma wani ya shiga halin kakanikayi ko kuma wani ya zama marar rabo ba. Yanzu ba an hana sata ba, an hana ƙwace ba. Ka zauna ka yi nazari. Idan da Allah ya halatta ƙwace, ƙwace ya halatta, wadda za su ma ƙwace sun fi yawa akan wadda kai da ka iya musu ƙwace. Ashe kaga da aka hana ƙwace fa an taimake ka ne. Wadda da su danne ka su ƙwace kayanka, adadin su yafi yawa akan wadda kai da ka iya musu ƙwace. To sai aka hana. To kaga hanawan kai ma akwai amfaninka. To wadda bai gane ba sai ya ɗauka hanin kaman wani tarnaki ne. A'a, kai ma an kawo dokar ne don ka zauna lafiya. Don ka zauna lafiya. Allah ya ce wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir, kuma ba ku da shi koma bayan Allah min waliyin, wani masoyi, wani majibanci, wala nasir ko mataimaki da zai iya taimakan ku. Idan kuka saba ma Allah, kuka kafirce ma Allah, to wa malakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah min waliyin, na wani waliyi masoyi ko majibancinku, wala nasir ko wani mataimaki da zai zo ya tsaya a gaban Allah ya ce ba za a azabtar da ku ba. Allah ce ku sani babu. To sai Allah ya ce
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suke kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun kafirce ma ayoyin Allah, sannan sun kafirce ma haɗuwa da Allah, sun ce ƙarya ne, babu wani maganin tashin alƙiyama. Malam, ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwan nan na zalunci da dannel da durmuƙel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwar.
Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayin Allah, jama'a mun fahimta? Kawai a ce in ya tafi ya tafi kenan, babu wani abu. Haba malam, ai an sha da jama'a.
Wallahi sosai. Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? A za a dawo a sake lale, za a sake.
Allahu Akbar.
Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan ta sha? Ha ba malam. A ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba, a ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari ma rayuwar ba. Ai ya kamata hankalinka ya baka in lafiyayye ne, abin da ke faruwa wallahi ka san za a sake dawo, za a dawo. Wani hakkinsa a jihar, hakkinsa a jihar, hakkin da yake da shi a jihar ya kai mai samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau. To ya rayu a tagayyare a walakance, kuma a ce ta sha? Dukiyar da ƙasar take da shi ya kai ma talakan ƙasan a ce ya samu ilimi, talakan ƙasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan ƙasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan ƙasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa, duka bai samu ba, kuma ka ce wai ta sha? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za a sake lale, za a dawo daga farko a sake komai, komai da a sake. Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wani. Balle kai da wani. Amin. Da a sake, za a tashi, za a tashi. Wallahi hankalinka kuma in lafiyayye ne, ko baka san ayan za a tashi ba, ya kamata ka gane za a tashi. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare da mata da yara duka suka kunna mata wuta. Haka suka ƙone a ciki, kuma shi kenan tasha? In an yi magana su ce su ma an taɓa su, wa'annan su suka taɓa ku? Wadda kuka kama yanzu kuka karɓi miliyan 5 a hannunsa shine ya taɓa ku? A musulunci ya halatta wani ya taɓa ka, ka je ka taɓa wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da ma ku kashe ɗansa. Kun gane? Wannan doka ne a musulunci.